Yaƙin ƙasar Sudan, wato Sudanese Civil War, yaƙi ne wanda a yanzu a duniya yake ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe da suka fi ɗaukar hankali, kuma yake laƙume rayukan 'yan adam, yake kuma tagayyara al'ummomi. Wannan yaƙi ya tagayyara ƙasar Sudan zuwa yanzu. To mu duba mana zuwa ga wai wannan yaƙin wani irin yaƙi ne, kuma ya aka ya fara, me dalilan farawarsa, waɗanne ƙasashe ne suke rura wutar rikicin, da kuma me yake faruwa, da kuma me yake shirin faruwa a gaba. Da farko dai, idan muka duba za mu ga ita Sudan ƙasa ce da ke arewa maso gabashin Afirka. Ƙasar tana da matuƙar muhimmanci a tsarin taswirar yankin Afirka, musamman gabashi, arewaci da kuma yankin Gabas ta Tsakiya. Domin kuwa ƙasar ta yi iyaka da kogin Bahar Maliya, wato Red Sea. Sannan ƙasar kuma muhimmin kogin nan mai tarihi na River Nile, wato kogin Nilu, ya ratsa ta cikinta. Kuma ƙasar Sudan tana da ma'adanai, ciki har da man fetur. Saboda haka ƙasar Sudan tana da matuƙar muhimmanci a siyasar duniya da tattalin arzikin duniya. Idan muka duba za mu ga tun kafin Sudan ta samu 'yanci cikin shekara ta 1956, ƙasar ta kasance mai cike da rikice-rikicen siyasa da rashin daidaito tsakanin yankuna. Wannan yanayi na Sudan ya haifar da tushe mai rauni wanda ya sa duk wani sauyin siyasa ke zama mai barazanar tashin hankali. Wato duk wani motsi na siyasa da wani canji na siyasa a Sudan yakan zo da wato matsi, yakan zo da rikici, wani lokacin yakan zo da kashe rayuka da zub da jini. Mahimmancin Sudan a idon ƙasashen waje ya samo asali ne daga matsayinta na ƙasar da ke wato tsakanin cikin Afirka da kuma Gabas Tsakiya. Wato Sudan tana cikin ƙasashen da suke tsakiyar duniya kuma suke a yankin da yake da muhimmanci a tarihin duniya. Ƙasar Sudan ta yi iyaka da ƙasar Masar daga arewa, da kuma da ƙasar Masar da ƙasar Libya daga arewa, ƙasar Chadi daga yamma, ƙasar Ethiopia daga wato gabas, sai kuma da kudancinta ta yi iyaka da ƙasar kudancin Sudan, wadda da asali ita ma tana cikin Sudan ɗin ne. Daga baya aka yi rikici suka ɓalle suka kafa ƙasarsu. To misali, in muka duba, Masar na kallon Sudan a matsayin ginshiƙin tsaronta, domin kwa tana ganin ita ce babbar ƙasar da ta fi iyaka da ita. Haka kuma ƙasashen Turai suna kallon, ko kuma ce manyan ƙasashen duniya suna kallon wato Sudan a matsayin wata ƙasa muhimmiya, domin tana ɗaya daga cikin ƙasashe manya da suke da babbar iyaka da wato kogin, ko mu ce Bahar Maliya, tekun Maliya, wato Red Sea, wadda take babbar mashiga ce da take sadar da ƙasashen Turai da kuma yankin Asia ta hanyar shige da ficen jiragen ruwa, banda kuma amfanin da ƙasar take da shi ta tattalin arziki, musamman ɓangaren man fetur. Saboda haka wannan ya janyo tsoma bakin ƙasashen waje tun shekaru da dama cikin al'amurorin ƙasar Sudan. To idan muka marmatso a kurkusa, mulkin Umar al-Bashir, shugaban Sudan, wanda ya mulki Sudan tun daga shekara ta 1989 zuwa shekara ta 2019, ya ƙarfafa rawar sojoji a siyasa da tattalin arzikin ƙasar Sudan. Ya janyo sojoji matuƙa cikin harkokin siyasa da harkokin tattalin arziki, wanda a wasu ƙasashen ana ganin sojoji ya kamata su zama suna bariki, suna ba ƙasa tsaro, ba su ba shiga harkar siyasa ko harkar tattalin arziki. Amma a lokacin mulkinsa, tun da shi ma Omar al-Bashir soja ne, to ya ba sojoji wannan dama. A wannan lokaci an gina tsarin da ya dogara da sojoji, 'yan bindiga da amintattun jam'iyyun addini. Irin wannan tsari ya yi kama da abin da aka gani a ƙasar Libya idan muka duba lokacin mulkin Muammar Gaddafi, inda gwamnati ta dogara da ƙarfin soja maimakon cibiyoyin farar hula. So da haka Sudan ma haka take. To zanga-zangar jama'a da ta ɓarke, idan muka koma cikin shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2019, ta nuna ƙararra cewa al'ummar Sudan sun nuna gajiyawa da mulkin soja da kuma daɗewa da Umar al-Bashir ya yi yana mulki. Buƙatar jama'a ba kawai a sauya shugaba bace, illa rushe tsarin mulkin soja baki ɗaya.
Wannan motsi na jama'a ya yi kama da juyin halin ƙasar Masar na shekara ta 2011, inda al'umma suka nemi cikakken sauyi, amma sojoji suka ci gaba da riƙe iko, wanda har yanzu Abdul Fattah al-Sisi yake mulki, wanda kuma soja ne, ko da yake ya riƙe ya zama farar hula. To bayan da juyin juya halin ƙasar Sudan ya janyo faɗuwar gwamnatin Umar al-Bashir, to an kafa gwamnatin haɗin gwiwa tsakanin farar hula da sojoji. Duk da haka, ikon gaske, wato cikakken iko, ya ci gaba da kasancewa a hannun rundunar sojoji da kuma rundunar sa kai ta sojojin RSF masu zaman kansu, wanda ba sojoji ne na gwamnati ba. Saboda haka juyin mulkin wato watan Oktoba na shekara ta 2021 da Alburhan da Hemedti suka jagoranta ya rusa wannan tsari, ya kuma katse hanyar Sudan zuwa tsarin demokaradiyya kamar yadda al'umma suka dinga nema. Saboda haka rundunar sojojin Sudan, wato SAF, ƙarƙashin Janar Abdul Fattah al-Burhan, ita ce rundunar ƙasa da ke wakiltar tsohon tsarin gwamnati, wato ita ce rundunar sojojin ƙasar Sudan a ta ainihi. SAF na ɗaukar kanta a matsayin mai kare haɗin kan ƙasa, kamar da sojojin Pakistan ke ɗaukar kansu a tarihi, duk da cewa hakan ya sa sun daɗe suna tsoma baki a siyasa. Wato sojojin Pakistan ma sun daɗe da wannan tsari na cewar su kare ƙasa ne a gabansu, ba ruwansu da shiga harkokin siyasar ƙasa ko harkar tattalin arziki. To a ɗaya kuma ɓangaren, a Sudan ɗin akwai rundunar RSF ƙarƙashin Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wato wanda aka fi sani da Hemedti. Ita kuma ta samo asali ne daga tsarin Janjaweed na Darfur, wato wasu dakarun mayaƙa ne da ake kira Janjaweed wanda suka yi yaƙin Darfur kuma suka yi ƙarfi har suka zama na gwamnati tana alaƙa da su, ta kuma ja su a jiki kamar wasu sojojin gwamnati, amma sojoji ne masu zaman kansu. Wannan runduna ta shahara da cin zarafin fararen hula, kamar yadda wato bayanai da shaidu suka nuna tun daga rikicin Darfur ɗin na shekara ta 2000, inda aka zargi ƙungiyar ta RSF da kisan ƙare dangi, abin da ke tunatar da duniya abin da ya faru a wannan lokaci. Saboda haka yanzu sai tsautsayi kuma ya kawo aka samu rashin jituwa tsakanin shugaban gwamnatin Sudan, wato Abdul Fattah al-Burhan, da shi wannan Dagalo ɗin, shugaban RSF. Kowanne yana ƙoƙarin neman ya tabbatar da ikonsa, duk da cewa shi Al-Burhan shi ne wanda aka fi sani a matsayin shugaban ƙasa, to amma shi kuma Hamdan Dagalo yana neman ya tumɓuke shi, ya karɓe ikon ƙasar Sudan. To rikicin Burhan da Hemedti ya fara ne a matsayin rikicin iko, kamar yadda muka faɗa, tsakanin su, wanda da sun kasance abokan tafiya ɗaya. Babban saɓani ya ta'allaka ne akan shirin haɗa RSF cikin rundunar ƙasa da kuma wanda zai jagoranci sabuwar rundunar. Wato shi shugaba Alburhan ya buƙaci su Dagalo RF su aje makamansu ko kuma su zo su narke a cikin sojojin ƙasar Sudan, domin babu yadda za a ce a ƙasa ga sojojin ƙasa kuma a ce da akwai wasu sojoji masu zaman kansu. Lallai wannan zai iya haifar da fitina. Saboda haka Alburhan ya buƙaci babban abokinsa Hemedti ya zo su aji su shigo cikin tsarin, wato tafiyar da ita gwamnati, ya zama na sojan Sudan guda ɗaya ne, babu wasu sojoji masu zaman kansu. To amma Hemedti Dagalo ya nuna bai yadda ba. Wannan rikici ya nuna tsoron rasa iko da dukiya daga kowane ɓangare, kamar yadda aka gani a ƙasashe irin su Myanmar bayan juyin mulkin shekara ta 2020. A cikin gida kuma, raunin tsarin farar hula da ƙarfin rundunoni biyu masu zaman kansu ne ya fara hura wutar yaƙin, kamar yadda muka faɗa muku. Rashin tsarin doka mai ƙarfi ya bar makamai da arziki a hannun shugabannin sojoji a Sudan, wanda ya hana samar da daidaito da zaman lafiya mai ɗorewa. A ɓangaren tattalin arziki, wannan lamari ya taka muhimmiyar rawa wajen tsawaita rikicin Sudan da muke gani a yanzu, wato yaƙin basasa. Duk da kasancewar Sudan ƙasa mai arzikin zinariya, mafi yawancin jama'a na rayuwa cikin talauci. Ikon da Hemedti, shugaban RSF, ke da shi kan ma'adinin zinariya ya ba shi damar ɗaukar mayaƙa da sayan makamai a duniya, kamar yadda lu'u-lu'u suka tsawaita yaƙin Saliyo a shekarun 2000, a shekara ta 1990. Wato dai a ƙasashe da dama an sami irin wannan kamar Saliyo. Rikicin ƙabilanci da yankuna, musamman a Darfur da yankin Kordofan, ya ƙara rura wutar wannan yaƙi. Waɗannan yankuna sun daɗe suna jin wariya daga cibiyar mulki ta Da take a Khartoum, wato wasu yankuna ne da suke agitation ta Bature, wato suke ta nuna damuwarsu akan cewar ana nuna musu wariya. Gwamnatin Sudan ba ta fiye kulawa da wannan ɓangarori na yankin ba, wanda su ma 'yan Sudan ne, lamarin da ya sa rikicin ya zama ba kawai na soja ba, har ma na tarihi da zamantakewa ne, domin waɗannan yankunan su ma suna da nasu matsala. Haka kuma tsoma bakin ƙasashen waje domin cimma moriyarsu ya ƙara dagula lamarin rikicin Sudan. Ana zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta UAE, wato Dubai kenan da aka fi sani mu a nan ƙasar, da tallafa wa ƙungiyar RSF, wato sojoji masu zaman kansu na Dagalo, domin samun zinariya. Ita burin Haɗaɗɗiyar Daular Laraba shine zinari, gold. Ita kuma Sudan akwai gold, saboda haka ta dinga assasa rikicin domin ana bari ita tana kwashewa. Kamar yadda wasu ƙasashen Afirka suka tsoma baki, misali in muka duba a tarihi cikin rikicin Congo, domin samun ma'adanai da cin moriya. Ita kuma Masar tana goyon bayan SAF, wato sojojin gwamnatin Sudan na shugaban sojin ko kuma gwamnatin soji ta Sudan, wato ta Al-Burhan. To domin kuma ita dole dama Misra, wato Egypt, ta zamana tana da tasiri a cikin wannan rikicin, saboda ita ce ƙasa babba da tafi yin iyaka da ƙasar Sudan. Haka kuma ana zargin General Khalifa Haftar na gabashin Libya da taimakawa RSF ta su Hemeti Dagalo, yayin da Iran ake zargin tana baiwa SAF, wato gwamnatin sojin Sudan, tallafin kayan yaƙi. Wannan ya mai da Sudan filin fafatawa tsakanin manyan ƙasashen waje, wanda ake kira da wato irin wannan yaƙin da wasu ƙasashe ne suke assasa shi, amma 'yan cikin gida ne suke yi, kamar yadda aka sha yin wannan irin rikici a ƙasashe irin su Siriya. A ɓangaren ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin kuma, an gudanar da tattaunawar sulhu a Saudiya da Bahrain, amma nan tattaunawa ta ci tura, ba a samu bakin zaren ba. Rashin amincewa tsakanin ɓangarorin biyu ya sa duk wata tsagaita wuta ke rushewa, abin da ya kama da tattaunawar zaman lafiya a Libya wadda aka shayi. Har yanzu dai Libya ɗan zaman lafiyan da ya samu za a ce bai da yawa. Har yanzu ƙasar Libya babu tsayayyar gwamnati. Haka kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun soki ƙasashen duniya da rashin ɗaukar mataki mai ƙarfi akan wannan rikici na Sudan. Misali, Amnesty International da International Crisis Group sun bayyana martanin duniya a matsayin mai rauni, abin da ke nuna yadda rikice-rikicen Afirka ke samun kulawa kaɗan idan aka kwatanta da irin rikice-rikicen da suke faruwa a Turai. Wato in rikici yana faruwa a Afirka, akan yi shakulatin ɓangaro da shi, ƙasashen duniya sukan zuba ido, 'yan Afirka suna kashe kansu. Amma in a ƙasashen Turai ne ya faru, nan da nan za a ƙoƙari a kashe wutar rikicin. To illar yaƙi ga al'umma ta kasance mai muni matuƙa, musamman a Sudan. A wannan yaƙin dubban mutane sun rasa rayukansu, yayin da miliyoyi suka tsere daga gidajensu. Wannan ya sa Sudan ta zama ɗaya daga cikin manyan rikice-rikicen jin ƙai, wato da suka lalata rayuwar al'umma. Wasu suka rasa ransu, wasu suka ɗaiɗaita, suka rasa dukiyoyin, suka talauce, suka tagayyara fiye da kima. Wannan yaƙi na Sudan yanzu dai shi ne fi kowane yaƙi ɗaiɗaita al'umma, domin yanzu Sudan, har Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, an ɗaiɗaita shi, kusan babu kowa, al'umma sun gudu. Birnin Khartoum ya lalace matuƙa, inda asibitoci, makarantu da manyan gine-ginen gwamnati suka koma kango. Wannan lalacewa na tunatar da halin da, misali idan muka duba, za mu ga irin su birnin Aleppo ya taɓa shiga lokacin da aka dinga yaƙe-yaƙen basasa na ƙasar Siriya. Ci gaban ikon RSF a Darfur ya haifar da fargabar sake rabuwar Sudan bayan rabuwa da Sudan ta Kudu a shekara ta 2011. To idan haka ta faru, zai ƙara raunana haɗin kan ƙasar Sudan da tsaron yankin gaba ɗaya. Idan aka duba gaba kuma, makomar Sudan za ta dogara ne kan yadda ƙasashen waje za su daina tallafa a ɓangarorin yaƙi, da kuma yadda za a dawo da cikakken tsarin farar hula, da kuma su yadda 'yan ƙasar za su ba da haɗin kai. Idan hakan bai samu ba, yaƙin Sudan na iya ɗaukar dogon lokaci. Don haka dai mu a tunaninmu, a irin mahanganmu ta masu fashin baki akan harkokin duniya, zaman lafiya mai ɗorewa a Sudan ba zai tabbata ba sai ya amsa kiran jama'a na demokaradiyya, an fitar da sojoji daga siyasa da tattalin arziki, kuma an gina ƙasa bisa adalci da tsarin doka.
Kamar yadda tarihin duniya ya nuna cewa inda aka bar makamai suka rinjayi siyasa, to zaman lafiya na zama mafarki ne kawai. To wannan shine fashin bakinmu akan wannan yaƙin basasa na ƙasar Sudan. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin mu da wasu bayanai makamantan haka.